Ya fasihul lisani, ya sayyidul kauni, yabo zan yi ma manzan Allah dan Larabawa.
Ya fasihul lisani, ya sayyidul kauni, yabo zan yi ma manzon Allah ɗan Larabawa.
Uwar gidan ma'aiki na Khadija, sannu sannu, ni ke nake wa baiti, sannu uwar gida mafi girma.
Uwar gidan ma'aiki na Khadija, sannu sannu, yau ke muke wa baiti, sannu uwar gida mafi girma.
Baituka nake so zan yi gun wadda ita ta zamto farko, Almustapha ya aura tun kafin a ce wahayi ya sauko. Ita ce ta yarda da Annabi tun sa'ilin kiransa na farko. Ita ce ta haifa masa ‘'ya'yaye su faɗi mata farko. Ta yi auren mutum biyu tun kafin Almustapha can farko. Abu Hala ɗan Zurara Taimi ne mijinta na farko. Sai ta auri Atik ɗan Abid bayan auren farko, sannan ta auri abban sirkayya gunsa kunji matar farko. A lokacin ta ba mata mai kyau a cikin Ƙuraishi, ta zama farko. Manyan mutanen Ƙuraishawa sun so Khadija tun can farko. Ta ƙi ta amince da su, Almustapha Khadija ta ɗauko, saboda gaskiya da amanarsa da ta yi bincike tun farko. Ita ce ta fara shiga addini, ka bincika tun farko, ta ba da dukiyar ta sa'in da ake biɗar hakan tun farko. Kaka gurin Alhassan da Usaini ga Fatimatu ‘'ya'yan farko, sirka gurin Sayyidi Alwau Usmani ce mazajen farko. Baƙuraishi ya ‘'yar Kuwailid, dan girman ki yau a mana alfarma, mu je ziyara gurin sirkin Umar Abubakar mu ma.
Uwar gidan ma'aiki na Khadija, sannu sannu, yau ke muke wa baiti, sannu uwar gida mafi girma.
Saudatu binti Zama'atu ‘'yar gata,
Matar ma'aiki,
ke nake yi wa bege, don Allah ki karɓi baitina.
Saudatu binti Zam'atu ‘yar gata,
Matar ma'aiki,
ke muke yi wa bege, dan Allah ki karɓi baitinmu.
Rabbana, dan soyayyar Saudatu da ta yi wa mijinta, ka tabbatar da diddigen ƙafafuna mu kan tafarkinta. Irin halin juriyar da ta nuna duk wuya ta ɗauke ta. Ita kaɗai ce musulma Saudatu, kaji kafa a danginta. Tsangwama da kyara bai sa ta kwanta imaninta, har ya kai ga ta yi auren farko can a ɗakin mijinta. Sakarani bin Amr bin Abdi Shamsu angonta. To a bayan rabuwarsu ne manzo ya nemi aurenta. Saulat binta Hakim ta nema masa aurenta. Saudatu ta yi aure, manzan Allah angonta.
Saudatu binti Zam'atu ‘yar gata,
Matar ma'aiki,
ke muke yi wa bege, dan Allah ki karɓi baitinmu.
Nana Aisha matar Annabi, ke nake yi wa begena, bai cikar kamala ‘yar Sayyidina Abubakar mai girma.
Nana Aisha matar Annabi, ke muke yi wa bege, mai cikar kamala ‘yar Sayyidina Abubakar mai girma.
Ya Ubangiji Sarki Allah, ina buƙata ka ban dama, Da ka ƙyale shaiɗan ya yi tasiri a ayyuka na nima. Baituka nake so in rera wa Aisha uwar al'umma, wadda ta yi amarcinta da ango baya shi cikin al'umma. Ita ce ta auri ma'aiki, Aisha tana ‘yar ƙarama. Ita kaɗai ce budurwa wadda ya aura baban umma. Sayyada Aisha, Sayyada Aisha, Sayyada Aisha, ‘yar Sayyidina Abubakar mai girma.
Nana Aisha matar Annabi ke muke yi wa bege. Mai cikar kamala 'yar Sayyidina Abubakar mai girma.
Sayyada Hafsa, matar manzona, ‘yar Sayyidina Umar, ya Hafsatu ‘yar gata.
Sayyada Hafsa, matar manzona, 'yar Sayyidina Umar, ya Hafsatu 'yar gata.
Ko daga nan ma na yi shiru, na san duk kun gane. Hafsa muke zance, gatan nata a fili ne. Babanta sahabi, a sahabban ma gwarzo ne. Sannan ta yi aure da Annabi, wannan gata ne. Ta yi auren farko kafin Annabi, kun gane. Ta auri Kunaisu ɗa ga Kuzaifa, sahabi ne. Gun yaƙin Uhudu an ce koko na Badar ne. To ɗaya cikin biyu ya yi shahada, gwarzo ne. Bayan ya yi shahada sai ta auri Rasulullah. Sayyida Hafsa, ‘yar Sayyidina Umar.
Sayyada Hafsa, matar manzona, 'yar Sayyidina Umar, ya Hafsatu 'yar gata.
Zainab bintu Khuzaima, Zainab bintu Jahash, matan manzan Allah ne su duka ‘yan gata.
Zainab bintu Khuzaima, Zainab bintu Jahsh, matan manzan Allah ne su duka 'yan gata.
Zainab ɗin farko bintu Khuzaima kuɗan gane, wanda ta aura kafin Annabi shi ma sahabi ne. Shi ne Ubaidatu bin Haris bin Abdul Muttalib. An yi masa rauni ya je gun yaƙi na Badar. To sanadin wannan shi ma ya yi shahadarsa. Zainab bintu Khuzaima sai ta auri Rasulullah.
Zainab bintu Khuzaima, Zainab bintu Jahsh, matan manzan Allah ne su duka 'yan gata.
Sai Zainab ta biyu ita ce Zainab binti Jahsh, ita ma ta yi aure kafin ta auri Rasulullah. Wanda ta aura farko shi ne Zaid bin Harisata. Bayan shi sai ta auri ma'aiki ɗa ga Qurayshawa. Bayan Nana Khadija ita ce ta bi abun rasuwa, dama su bi ne ya rufe kafin wafatinsa. Zainab binti Jahsh, ya Zainab ‘yar gata.
Zainab bintu Khuzaima, Zainab bintu Jahsh, matan manzan Allah ne su duka 'yan gata.
Hindatu bintu Umayya ita ma matar Annabi ce, ana yi mata lakabin ta da suna Ummu Salama.
Hindatu bintu Umayya ita ma matar Annabi ce, ana yi mata laƙabinta da suna Ummu Salama.
Ta yi auren farko kafin abban Sarƙayya, ta auri mijinta na farko ana kiransa Abu Salama. Sahabin Annabi ne, ƙarshe ya yi shahada ne a sakamakon rauni a yaƙin Uhud ya Ce. Annabi ya aure ta saboda tausayi a taƙaice. Ita ce Hindu bintu Umayya, laƙabi Ummu Salama.
Hindatu bintu Umayya ita ma matar Annabi ce, ana yi mata laƙabin ta da suna Ummu Salama.
A gaishe da mai girma, matar mafi girma, Zuwaira ta ‘'yar Alharis, zanwa baiti na alfarma.
A gaishe da mai girma, matar mafi girma, Juwaira ta ‘'yar Alharis, mun yi baiti na alfarma.
Zuwairiya matar Annabi ce.
Matar Annabi ce.
Cikinsu mata kuma ta yi fice.
E, ta yi fice.
Binta Haris bin Abi Firar, Balarabiya ce jajawur, kyakkyawa ce tartartar, gashin gira na ta yar yar yar. Mijinta na farko Abdullahi, ko baka ce Jahal As-Sa'adi. Ta auri ma'aiki bayan ta yi auren farko. Ya Zuwairiya, Zuwairiya.
A gaishe da mai girma, matar mafi girma, Juwaira ta ‘yar Alharis, mun yi baiti na alfarma.
Ramlatu sannu, sanniya Ummu Habiba, matar manzan Allah, sannu Ramlatu ‘yar gata.
Ramlatu sannu, sanniya Ummu Habiba, matar manzon Allah, sannu Ramlatu ‘yar gata.
Ya ce agun sarki na Maka
Abu Safiyanu,
Ramlatu ya zama asalin suna nata.
Ko kuma Hindu.
Ta yi auren farko kafin
manzon Allah.
Sunan mijinta na farko ne
Ubaidillahi.
Ɗagun Jahash ne, sannan kuma sai ta aure Rasulu, abban sinana, masoyin ranmu manzan Allah.
Ramlatu sannu, sanniya Ummu Habiba, matar manzon Allah, sannu Ramlatu ‘yar gata.
A gaida na Safiya, mata ga manzan Allah.
A gaida na Safiya, mata ga manzon Allah.
Ta zamo mai haƙuri, ya kamata mu ma mu faɗa. Na gani a cikin tarihi malamai na ta faɗa. Ta yi auren farko kafin Almustapha zani faɗa. Ta auri Kitina na ta ɗagun Abu Hukaka an ka faɗa. Mu gaida na Safiya, mu gaida na Safiya.
A gaida na Safiya, mata ga manzon Allah.
Matar ma'aikin Allah ce.
Maimuna ‘yar Haris.
Uwar muminai ce, ni a gare ki nai baitukan girma.
Matar ma'aikin Allah ce.
Maimuna ‘yar Haris.
Uwar muminai ce, mu a gare ki mun yi baitukan girma.
Maimuna binta Haris, karɓi baitin gadon Allah. Idan kin aminta da su aiko mai yayi mun daidai. Kin zama guda a cikin matayen ma'aikin Allah. Ke kika zamto ta cikin 11 ciku daidai. Ta auri Rahamu bin Abdul Uzza bawan Allah. Ƙarshe ta auri mijin da ba a yi kamata sabatin farko.
Matar ma'aikin Allah ce.
Maimuna ‘yar Haris.
Uwar muminai ce, mu a gare ki mun yi baitukan girma.
Alan wasalan, alan wasalan, alan wasalan da sayyidul bariya.
Alan wasalan, alan wasalan, alan wasalan ta sayyidul bariya.
Ya Rabbana sallimu ala Ala nurul huda. Alai sahabbai auliya Allah haɗa, ka saka da shehina masoyi na raina. Maula Abu Tublaini muradina. Sallim ala, sallim ala, sallim ala.
Alan wasalan, alan wasalan, alan wasalan da sayyidul bariya.